Bismillahi Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 70. Kai, amma yaya ya iya zaɓe. Na sake musu murmushi ina kallon mutum biyu da suka shigo tare da su kamar su ɗaya, kana ganin sa kasan 'yan biyu ne, irin masu tsananin kama da junan nan. Sannun ku, na faɗa ina kallon su. Yau amarya, ke za a yi wasanni ai. Karɓi, kin biye wa shirman waɗannan yaran. Ki sallah yanzu, lokaci ya riga ya tafi, kuma ba a so a kai magariba ba a gama buɗar kan ba. Babba cikinsu da akalla za mu iya yin sa'anni ta faɗa tana murmushi. Ita ta nuna mun ban ɗaki don kora ƙannan nata tai. Na warware lafaya jikina na shiga, ko ina ƙal, na kama ruwa na ɗauro alaula na fito. A raina ina tunanin ina su Alawiya suke. Jakata tana hannunta, kuma zan ɗan buƙaci powder da lipstick. Sai da na idar da sallah ta sake dawowa ɗakin hannunta ɗauke da ɗan kit na kwalliya. Sai madarar kwali mai sanyi ta miƙo min tana cewa, "Ki sha, na san bai zama lallai hidima ta baki ki ci abinci ba. Ni suna na Nusaiba, ni nake bin ya Yusuf." Na gode, Anti Nusaiba, na faɗi bayan da na karɓa, dan tunda ita take bin Yusuf ta girme ni kenan, jikin ne dai irin namu da baya nuna tsufa. A'a fa, kar ki jawo a janye min tallafi ya ji kina kira na da anti. Banni ni na ce miki antin. Idan kin gama ko za ki gyara fuskarki, ga kayan kwalliya na, ta faɗi tana dariya. Nema dariyar ne na ce, "To shi kenan. Dan Allah akwai wata da zaki ga kusan kamar mu ɗaya, ko zaki kira min ita?" Ai duk wanda kuka zo kamar ku ɗaya, kawai dai kin fi su kyau ne. Kai, banda zolaya fa. To ki ce Alawiya ta zo, na faɗi ina dariya. To shi kenan, bara na je. Ta fita bata daɗe ba sai ga Alawiya da Zahara Aminiya ta sun shigo. Kai, amma kin yi sa'ar dangin miji Ma'u, suna da kirki. Kin ga yadda ake tana nan da mu kamar wasu gwal? Allah dai ya sa su ɗore da haka dan za ki ji daɗin su. Zara ta faɗi tana zama akan gadon da nake. Gaskiya dai ba su da matsala. Duk da haka saura kuma ki sake musu kamar yadda kika yi wa'ancan matsiyatan banzan. Baya baya dai babu shishigi babu wulaƙanci. Alawiya ta faɗa. Su suka taya na ƙara gyara fuskata. Zara ta ɗaura min ɗan kwali don gwana ce. Ina cikin ƙara tararruka masu sanyin ƙamshi a jikina muka ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. A zato na Nusaiba ce, da haka muka ce a shigo. Sai ganin Yusuf muka yi ya ci wata shadda 'yar ubansu. An yi masa irin rawanin na malamai. Har da wani kwagiri ya riƙe yana dogarawa. Rige-rige neman mayafi aka shiga yi tsakanin Alawiya da Zara, abin har ya bani dariya. Ku yi haƙuri, ban san kuna ciki ba, ya faɗi yana ɗauke kai. Yadda ka san wani sirikinsu, jiki na rawa suka fice suka bar mu. Alawiya har da wayoya tana kyafta min ido. Na maka mata harara don na gane me take nufi. Amaryar Yusuf, ya faɗi yana ƙarasuwa inda nake tsaye, ya kamo ni jikinsa sai na saurin cewa, jira na ake, don Allah, kar ka ɓata min kwalliya. Jiran mu ake dai, kuma kwalliya dama wa kika yi wa? Idan ma na ɓata aita wace, ya faɗi yana shinshina fuskata. Kai, wannan jaraba da yawa take. Buga ƙofar da aka yi tare da turowa ta taimaka min na zille daga hannunsa. Wata mata fara gajeriya mai jiki ta shigo tana cewa, yanzu Excellency ka iya tsallake matan da suke falo ka shigo na? Gaskiya ban san ka da rashin kunya ba. To ka je, Hajiya tana kiranka. Amarya ta so mu je, kin ji? Wannan angon naki rawar kansa tafi ƙarfinsa. Allah ya taimaki woman leader, ya faɗi yana dariya. Duk da haka sai da ya ɗan mun fek akan leɓe na. Ko kunyar woman leader ɗin da ta juya da fuska tana murmushi bai ji ba, yayi waje. Ita ta sake dawo da ni falon ɗazu da duk mutanen ciki sun fita sai 'yan biyu da alama jiran mu suke. Haka suka saka na tsakiya muka fita can wani ƙaton fili wanda yake daga gefen gidan. An gyara gurin da kwalliya irin ta kamu, garin fada na an saka da kujeru da tebura ta ko'ina, yadda kasan za a yi wani hamshakin biki. Sai da suka kai ni har kan wata kujera da aka tanada saboda ni. Kaina na ƙasa, sai da na zauna na ji mutum ya ja ni. A firgice na ɗago, ashe Yusuf ne, shi har ya nemi guri ya zauna. Shi buɗe kan tare za a yi mana kenan? Sai da aka buɗe taro da addu'a, manyan mata suka riƙa zuwa suna mana ruwan naira da daloli. Alawiya da Zahra na ɗora a jaka, yadda ka san ba su san darajar kuɗi ba. Da wannan ta gama juye nata, wata hajajin za ta sake zuwa ta watsa nata. Sai da aka kwashi kusan awa ɗaya ana wasan kuɗi, kafin MC ta kira ƙannan ango a kan su zo su buɗe fuska amarya. A dakata 'yan mata, uwar gida sarautar mata ta ce ita za ta buɗe fuskar ƙanwarta. Na je MC ta sake faɗa. Ta ƙasar lafayata nake kallon ƙafafunta da take harɗewa tana irin tafiyar models ɗin nan, wato catwalk.
Straight gown ce a jikinta da ta kama ta ta wani arnan leshi, yadda kasan za ta yi nishi rigar ta buɗe, da ma ba ta da ƙiba. Sai irin mayafin cantili ɗin ta ɗora a kafaɗa ɗaya, ta riƙo jaka a ɗaya hannun nata tana taunar cingam. O, wai fa yanzu gidan wata na zo. Da ina na gidan a matsayin uwar gida, yanzu wannan figaggiyar za a kira da uwar gidana. Allah kenan. Tana isuwa ta ɓalle jakarta ta fara mana ruwan 'yan daloli ɗari ɗari, sai da ta zazzage mana rafa biyu, dala 2,000 kenan. MC kuwa sai kirari take mata, yadda kasan ta yi tsalle ta kwashi kuɗin. Ita ko sai wani yatsuna take kamar an mata dole. Da hannu ɗaya ta ja lafaya da na rufe fuskata, na ɗago, na kalle ta ido cikin ido. A raina ina karanta uzu bi kalmatin lahi tammat min kulli shaiɗanin wa hammatin wa min kulli ainin lamma. Ta kalle ni na kalle ta kafin ta wani taɓe baki ta ce kin yi kyau. Da irin sautin da ta yi magana ni ma na mayar mata na ce mata na gode. Sai jin Yusuf muka yi ya saki wata siririyar dariya, muka kalle shi a tare, ashe bidiyo yake mana. A tsakiyar mu ta zauna aka yi mana hoto, sai wani lilliƙe masa take, shi kuma yana faman riƙe ta. Na ja tsaki ƙasa-ƙasa. Yoni ina ruwa na? Ƙarewar ta ma ya haɗiye ta mana, su suka sani. Haka aka ci gaba da gudanar da shagali, ni dai murmushin dole kawai nake. Dan idan na tuna yadda Inta ta riƙa wani kwanta masa ana hoto, sai na ji raina ya ɓaci. Har sai da Yusuf ya gane, ya matse hannuna da yake cikin nasa, ya ce Asmi kishi? Ita bata ji haushin kin auren mata miji ba sai ke ce kike kishi da ita? Ya faɗi ƙasa-ƙasa daidai kunne na. Harara na maka masa na ce saboda bata iya riƙe mijin ba ne, shi yasa har aka iya ƙwace mata shi. Shi ne za ta wani zo tana kwanta maka a jiki? Sai ta nuna wanda bai taɓa kwanciya a jikin naka ba. Wallahi kuwa ƙarewar ta ma yau akan jikin nawa zaki kwana ko? Ya faɗi yana min wannan shegiyar dariyar tasa. Sai na saurin sun koyar da kai, dan sai yanzu na gane ɓaramɓaramar da nai. Ya riƙa tsunkuli na ko yana gaya min maganganun da suka girmi kaina. Ne dai haka na kanne, dan kar mu zo muna raba hali a gaban jama'a. Sai da muka yi sallar isha a gidan su Yusuf, kafin muka shiga motoci muka wuce gidana. Duk a zatona ma a nan cikin gidan nasu ne. Gida kam sai dai a ce masha Allah, dan faɗar haɗuwarsa ma ɓata baki ne. Wai a haka faɗi suke sai ma kin gani Abuja, ai nan a ƙauye kike, aljannar duniya na Abuja. Sai da aka yi da gasken gaske kafin Yusuf ya haƙura ya bai ɗan uwana suka kwana a gidan. Da sai da wata antinsa anti mami ta kira shi ta yi masa tattas a waya. Lokacin muna tsaye ya tsare ni, wai sai na je na ce musu su tafi. Su koma can gidan Hajiya su kwana ko su bi Alawiya. Ai wasu da yawa sun tafi gidanta. Me yasa sauran za su ce sai sun kwana a nan? Haka ya kwashi fushi ya tafi. Hada ce mu wai gurin Inta zai tafi ya kwana, na ce a tashi lafiya. To idan ba fitina ba, kawai sai na ce mutane su tafi wani guri, bayan kuma duk wanda suka zauna ɗin yawanci 'yan uwanmu na Kuma da na Yola ne. 'Yan gidanmu wasu suna can gidan su Yusuf, wasu sun bi Alawiya. Su cewa ma suka yi ba dan dare yayi ba da tuni sun juya abinsu. Su kuwa waɗannan yanzu in ce musu su tafi, ai an samu na yawo da ni a dangi. Washe gari kuwa kafin 12 kowa ya watse, ya rage daga ni sai halina a cikin gidan. Gurin ƙarfe 2 ƙannan Yusuf mata da maza suka zo suka kawo min abinci. Zuwan nasu koya min daɗi. Nan suka zauna har gurin dab da magariba muna tare kafin suka tafi bayan 'yan matan sun taya ni gyaran gidan. Na ba su kwanuka suka wuce da su bayan na bi su da kuɗi na ce su sha mai a cikin cinikin da muka yi jiya a gurin buɗar kai. Har sannan gogon fa ko wayata bai kira ba, da na kira shi maƙin ɗaukaye, shi a dole ya yi fushi. Sai da aka yi sallar magariba. A gurguje na sake wanka, ina cikin sallah na ji an buɗe gate. A jikina na ji cewar Yusuf ne. Har na idan na sake gyara jikina na ɗaura ɗan kwalin atamfa da na saka ɗinkin straight gown, tunda na ga kayan da matarsa take sakawa kenan, kuma yana so. To ni da nake da abin da zan nuna, ai sai na fita ƙure gayu ma. Ina shirin fitowa daga ɗakin, jan Hassan nan bai shigo ba, ya turo ƙofa muka kusa yin karo. Hannu biyu ya buɗe min, ban tsaya ɓata lokaci ba kuwa na faɗa jikinsa. Ya rungume ni yana sauke tagwayen ajiyar zuciya kamar wanda ya kwana yana kuka. A kunne na yake raɗa min biki san yadda nake jin ki ba ne Asmi, shi yasa kike ja min aji. Amma ki tabbatar yau duk wani hukuncin da na daɗe ina tara shi a kanki sai na sauke miki shi. Ni kuma me na maka bayan har kashe min waya kai tun jiya baka neme ni ba? Na faɗa a shagwabe bayan da ya sake ni yana kallon fuskata. Kin yi kyau. Juya na gani dan Allah. Naki ne ko ciko kika yi? Ya faɗi yana ja da baya tare da bina da wani kallo yadda ka san soko. Hararar wasa ne masa na shiga juya a hankali ina cewa shafa ka ji.
Ai kuwa kafin na gama ya kawo min cafka, na durƙushe ina dariya. Ya bi ni ya ɗaga ni cak, bai aje ni a ko'ina ba sai kan gado. Kiran sallar isha da aka yi ne ya ƙwace ni daga hannunsa. Tare muka ɗauro a laula, ya wuce masallacin da ke kusa da gidan, ne kuma na yi sallata a gida. Kafin ya dawo na fito na duba kayan da ya shigo da su. Na saka komai a inda ya dace. Kazar kuma na sake ɗumama ta a microwave, na haɗo duk abin da za mu buƙata na kawo falo. Ina zama ya shigo bakinsa ɗauke da sallama. Kan kujerar da nake zaune ya zauna bayan ya ɗaga ni ya maida ni kan cinyarsa. Yadda Yusuf yake maida ni yarinya ƙarama yana min daɗi. Yunwa nake ji, ya faɗi yana shafa fuskata. Sai na riƙe tasa fuska ina cewa ya haƙuri, yanzu zan kore maka ita kaji. Ba yunwar abinci kaɗai nake ji ba Asmi, har da taki. Ya sake faɗi yana kashe min ido ɗaya. Sun kuyar da kaina ne ƙasa ina murmushi. Na ce duka gaba ɗaya zan kore maka su. Kai dai ka fara da cin abincin yanzu. Sauran magana kuma ba a nan za mu yi ta ba. Yana gama faɗa na dire ƙasa kafin ma ya ce zai mun wani abin. Tare muka ci kazan muka sha madara cikin farin ciki. Ban cuci kaina ba don nima yunwa nake ji. Abincin ɗazu ba wani nutsuwa ne na ci ba saboda duk ciki na a cunkushe yake. Sai da na samu ɗazu na zagaya sannan cikin na ya daidaita. Don haka na ci naman sosai, na ɗaɗɗaki madara, don na san yau kam sai ta Allah. A natsa Yusuf ya ja mu muka yi sallah raka'a biyu kamar yadda Annabi ya mana nuni. Bayan da muka idar, ya dafa kaina ya min addu'a. Bayan ya gama ya zauna sosai yana kallo na. Ya ce ina kika tsaya a karatun addini? Na ɗago kaina na kalle shi jin tambayar ta zo min a bazata. Yo ko aure na na fara daga sallan nan ba mu ƙara komai ba aka wuce karatu na gaba. Kin yi shiru kina kallo na. Ya sake faɗi yana ɗan murmushi. Cikin sanyin murya na ce na yi saukar Ƙur'ani mai girma kuma ina da hadda izu 30 na ƙasa. Na yi karatun fiƙihu, na yi na hadisi, na sauke littafai da yawa, kuma har yanzu ina kan neman ilimi ban daina ba. Alƙur'ani ya miƙo min na karɓa, na yi bismillah na fara karanto fejin da ya buɗe min. Yana karanta aya ta 3 ya karɓe, ya sake buɗe wani tsagen, ya bani na karanta masa. Sai ya karɓa ya ajiye, ya yi bismillah cikin sautin karatunsa mai daɗi, ya janyo min wani tsagi daga ƙasa na ɗora daga inda ya tsaya. Sosai ya riƙa min tambayoyi a cikin fiƙihu har ma da tauhidi ina ba shi amsa. A raina ina mamakin yadda yake kamo hadisai yana tambayar ƙarin bayani a kansu. Addu'a kawai nake a raina kar ya ƙure ni, dan na ga yana neman kai gejin ilimin da nake da shi. Tabbas ko a wannan gaban na sake gode wa Allah. Fatana ne auren namiji mai cikakken ilimin addini, domin ƙalubalen yakan zo mace da sauƙi a gidan aure idan har abokin zamanta ya san haƙoƙin Ubangiji a cikin zaman auren. Sai dai na yi fatan ya zama yana aiki da abin da ya sani. Addu'a muka yi muka shafa kafin ya wuce ɗakinsa, ya ce idan na gama na same shi a can. Sai da na sake sabon wanka bayan da na ɗaɗɗaki wata zuma ta sirrin tsirrai wadda abokiyar hira ke siyarwa wai ita emergency. Aiko ta ci sunanta, don ina wanka ina jin kamar fitsari nake yi. Haka na ƙarasa shiryawa, na bi lungu da saƙo na jikina na goge da turare. Allah sarki Bashir, zuciyata ta ayyana min. Sai na saurin yin a'uziya, na ɗauko zambulelan hijabi na ɗora akan rigar baccin da na saka. Sai da na kashe fitila da duka soke-soke ɗin ɗakin, na saka wayata a silent kafin na ajiye ta, na ja ƙofar na fita, ina jin yadda zuciyata take bubbugawa, na tankari sabuwar rayuwa. Allah ya sa mu shiga a sa'a. Yadda ya ɗaiɗai a kan gado, ya jingina da allon gadon, ya wani watsa hannu, abin ya bala'in bani dariya. Kamar wani mara jini, haka ya riƙa bina da kallo, ni kuma ina ta wani nuku-nuku da nima ban san na menene ba. Yanzu fa shi kenan, bayan Bashir wani yana shirin sanin sirrina. Ina tsaye na bashi baya, ba ankara ba sai ji ne ya sure ni kamar wata kara. Bai ajiye ni a ko ina ba sai tsakiyar gada. Ka tsaya mana, alwalar kwanciya bacci zan yi, sai in cire hijabin in kwanta. Na faɗi a tsorace, ganin yadda gaba ɗaya idanunsa suka birkice kamar wani wanda ya sha ƙwaya. Bai saurare ni ba, sai ma janyo ni da yini da hijabin nawa, ya shiga ya matsa yana faɗin, an yafe miki, yau ki bari zan miki alaula. Mutsu-mutsu na ci gaba da yi, da yadda ya ci kwaikwayon da hijabin kamar ma numfashi na zai ɗauke. Fahimta hakan yasa ya sake ni. Ya kama wuyan hijabin cikin abin da bai fi sakan biyu ba ya keta shi, sai gani na ya sauka daga jikina gaba ɗaya. Ya sake kama rigar baccin da na saka. Tafiyayya ce tun daga Amerika, Antu Sahima ta yi min aikensu. Amma haka Yusuf ya tsaga ta gida biyu yana faɗin ba ta da guri a nan ɗakin. Ke kaɗai nake son na gani a shimfiɗa ta. Na miki izinin ki saka hijabi kawai, shi ma saboda kar aljanu su gane min surarki. Ya saki wani nishi a kunne na, Kafin ya kama baki na shiga aika min da wani irin kiss mai gigita ƙwaƙwalwa. Zan goge miki duk wani tunani da yake kanki, Asmi. Daga yau ba za ki sake tuna wani namiji ba bayan ni. Zan baki hada da ba za ki taɓa manta da ita ba. Za ki tabbata kullum cikin bita karatunta. Ya riƙa sakin maganganu kamar a cikin maye. Ni kaina ba wai ina fuskantar sa ba ne. Dan tuni jiki na fara amsa saƙon da yake aika masa ta kowane ɓangare. Wani irin romance yake aika min da su masu zafi da rikita tunanina. Cikin ɗan lokaci gaba ɗaya muka rikice, jikina har wani rawa yake kamar farin shiga a harkar. Ko da yake a irin makarantar Yusuf dai kam ni farin shiga ce. Sai da ya kwashe kusan minti 30 yana juya na ransa, kafin ya mirgino da ni daga ƙasa na dawo samansa. Ya saka min kiss akan maƙogwarona, sannan ya kira sunana da wani irin sauti. Ya tallafe fuskata da hannu biyu yana kallon cikin idona. Kasa jure kallon na rufe idona. Sai jin bakinsa ne akan idan ya sakar min wani kiss mai ƙara da ya saka na buɗe idon babu shiri na kalle shi. Ki gaya min, yanzu kina so na? Ina so ki gaya min yanzu da kanki cewa kina so na, Asmi. Ina so mu zama abu ɗaya da yarda ki. Ki amince kin yarda ki bani kanki? Duk da fargabar da nake ciki, haka na daure. Sai kawai na haɗe bakin mu guri ɗaya da kaina. Na shiga mayar masa da irin martanin karatun da na koya a gurinsa, har ma da ƙarin na ilimin da ban samu damar bayyana masa a baya ba. Wani ƙaramin ihu ya saki, ya juya ni, daga nan labari ya sha bamban. Ban tashi gano wautata ba, sai da na je yana karanto addu'a saduwa da iyali. Kafin ne wani yunƙuri, tuni ya sama kansa hanya mai kyau ya shiga jikina. Da ni da shi muka saki ihu a tare. Ni na yadda abin ya zo min a bazata ne, shi ko na ƙololuwar gejin daɗin da yake ji ne, na jin jikinsa a wata sabuwar duniya. Babu ɓata lokaci ya shiga aikin lada kamar wanda aka ce za a biya. Ni ma'una ga ikon Allah, kuma na yarda da faɗar da ake cewa maza suna suka tara. Da gaske cikin jerin jarumai ma akwai jarumi. Tabbas Bashir namiji ne na gaske, duk da shi kaɗai na sani a rayuwata, amma na san samun irinsa sai an tona. Sai gashi tun ba a je ko ina ba, na gano tarin bambancin da yake tsakaninsa da Yusuf. Tun ina daurewa ganin abin fa ya fara zarce na Islama, sai na fara neman hanyar ceto. Dan gaba ɗaya Yusuf ya burkice min kamar wani mayunwacin zaki wanda ya shekara 10 bai ci nama ba. Maganganu kuwa in na ce zan tsaya jin me yake faɗa ma ɓata wa kaina lokaci zan yi. Dan na tabbatar har Ahmad Muhammad sai da ya kama sunansu ya yi musu godiya. Sai da ya kwashe kusan awa 1 yana aiki a kaina kafin Allah ya ƙwace ni a hannunsa. Ya samu nutsuwa bayan da ya min wata muguwar runguma kamar zai raba ni biyu. Kwanciya ya gefe na muka riƙa mayar da numfashi kamar wasu waɗanda suka yi tseren minti 10. Sai jin mutum yana neman komawa jikina. Ba shiri ko na buɗe baki na saka masa kuka, don wallahi ko daren farko na albarka. Bambancinsa kawai wannan babu budurci, amma gurzar da na sha ko rabin ta Bashir bai mun ba. Kuka Asmi, daga yi so ɗaya? Kar ki bani kunya mana. To gara ki shirya don mijinki jarumi ne. Ya faɗi yana ƙoƙarin haɗe bakin mu guri ɗaya, amma na ƙi bashi dama. Cikin kuka nake cewa na ji, amma dai ni yau ka banni haka, wallahi ban shirya ba, ni ban san haka kake ba. Ya miƙe ya shige toilet. Har na fara sauke ajiyar zuciya ina tunanin ya bar ni. Sai gashi ya fito jikinsa da ruwa alama a laulaye. Kafin na sake wani yunƙuri ya maida min ruwa. Haka ina ji ina gani su bai kusa cinye daren nan ta sai na budurinsa. Yayin da kasan an ce masa kafin safiya zan gudu ne. Ban samu kaina a hannunsa ba sai da muka yi sallah asuba. Wanda asuba yadda kafafuna suka yi sanyi a zaune na iya yin ta. Ina yi ina shara hawaye. Wai sai a sannan yake wani rawar jiki yana lallaɓa ni. Ya haɗo min shayi mai kauri ya bani. Ya bani painkillers dan dama ya tanadi abinsa. Tunda ya san kalan muguntar da ya shirya. Ya ɗauke ni mai da ni kan gadon da ya canza shimfiɗa kamar 'yar jaririya. Haka ya riƙa juya ni yana bubbuga bayana tare da hura min kunne har bacci ya nasarar yin gaba da ni. Ƙara bugun ƙofar da ake yi ce ta farkar da ni. Yana buɗe ido na gan shi a kwance a gefe na, hannunsa cikin nawa. Ya riƙe da kyau yana bacci abinsa. Wani irin kyau da kwarjini na ga ya ƙara min. Buga ƙofar da aka sake yi ne da ƙarfi ta sa ya farka, yana zara idanu. Ya kalle ni na ɗaga masa gira alamar nima haka na ji. Sai ya miƙe ya nufi ƙofa yana tambayar waye. Ni ce sweet, ka buɗe. Muka ji an faɗa daga wajen. Mamaki ya kama ni. Wace ce wannan kuma za ta shigo min har cikin gida tana kiran mijina da wani sweet? Ƙofar ya buɗe, kafin ya wani yunƙuri ta danno kai ciki, tana wannan yatsuna tata tana wani bin ɗakin da kallo. Ta ce ƙarfe kusan 12 baka tashi ba, bayan ka san yau zan tafi.
Ta faɗi tana rungume shi. Kan bala'i, lallai ma wannan matar ta cika 'yan rainin hankali, ta ƙarshen lamba ma. Yunƙura ne na tashi zaune, kafin ne magana Yusuf ya riga ni yana ce mata, "Haba inti, me ya kawo ki gidan nan? Wa ma ya buɗe miki ƙofa kika shigo? Kuma da ba sai ki kira ni a waya ba? Kawai sai ki shigo mana ɗaki kai tsaye?" Ki ta zaro daga jikarta ta miƙa masa tana faɗin, "Gashi, jiya ka manta su. Ka duba wayar ka mana ka ga sau nawa na kira ka. Ni kaga ka zo ka kai ni airport. Ka san dai ƙarfe 3 jirgi na zai tashi. Idan na rasa jirgi daga nan zuwa Abuja ya kake so na yi? Ki tafi direban da ya kawo ki ya kai ki. Me yasa dole sai ni zan kai ki airport? Ba mun riga mun yi sallama da ke tun jiya ba?" Ya faɗi cikin alamun ɓacin rai. Sai ta wayo ta kalle ni, ni kuma na sakar musu ido kawai ina kallon ikon Allah. Ita kuma haka zami da ita? "Ki ce masa ya kai ni," ta faɗi tana taɓe baki kamar wata ƙaramar yarinya. Sai na juya na kalle shi, kafin ma ne magana ya ce min, "No, babu ruwanki Asmi, ki kwanta ina zuwa." Ya ja hannunta ƙi suka yi waje. Kwanciya ne a raina ina sake jinjina wannan al'amari. Yanzu ita sangartar ta ta kai haka? Wannan idan guri ɗaya za mu zauna ai wahala ta kaɗai ta ishi mutum, don da alama bata san daidai ba. Ban san yadda suka ƙare ba dai sai gashi ya dawo. Babu alama wani ɓacin rai, ya ɗaga ni sama yana juyi kafin ya aje ni muka shiga toilet. Shi ya saka min toothpaste akan brush bayan da na yi fitsari, ya kunna min famfo na shiga wanke bakina. Tare muka gama muka fito, ya sake ɗauka ta muka sauka ƙasa, bai aje ni ko ina ba sai akan dining inda na ga an jera abinci. "Waye girki?" Na tambaye shi bayan da na karɓi shayin da ya haɗa min. "Daga gidan Hajiya aka kawo, ta ce tana gaishe ki," ya bani amsa. Ina amsawa, amma ya kamata a daina kawowa haka, zan riƙa dafa mana. "Kin tabbata?" Ya tambaye ni na ɗaga masa kai. Yana ranar na ga gata mai sunan gata a gurin Yusuf, duk da ni ma na ji a jikina, amma na fuskanci dole in dai ina son zaman lafiya da shi sai na koyi juriya. To ma wai duk tsawon lokacin nan ya yake da wannan matar tasa ne? Sati ɗaya muka yi muna cin amarci da tsinke, ko da yaushe muna tare, sallah kaɗai ke fitar da Yusuf waje, daidai da wayoyinsa ya kashe su. Komai tare muke yi, ayyukan gida, wanka, bacci, ko da yaushe ina zaune a jikinsa. Ko muna wasanni kamar wasu ƙananan yara, dan har wasan guje-guje muke yi idan mun rasa abin yi. Sosai shakuwa ta shiga tsakaninmu da soyayya da ban taɓa zaton zan yi wa wani kalarta ba. Satin mu biyu da aure muka tafi honeymoon. Sai da muka shafa wata 2 muna zagaye duniya kafin muka yada zango a Amerika. Yawa matarsa sati ɗaya, dan ni a hotel na ce ya ajiye ni, duk da ma bacci kaɗai yake mai da shi gidan. Kusan kullum da ya ɗauko Ma'u ƙarama zai taho da ita gurina, sai dare za su koma gida. Har muka ci kwanaki 7 kafin muka dawo Najeriya. Cikin kwana 3 muka huta da duk wani shiri da zamu yi. Na je Gombe na yi kwana ɗaya muka yi sallama da su, muka tattara muka wuce Abuja, inda muka kafa sabuwar rayuwarmu mai cike da aminci da yadda da juna. Watanni 3 da suka biyo baya, bayan fitowar sakamakon jarabawa su Aliyu, Yusuf ya sama musu scholarship ta gwamnatin tarayya shi da Amna suka tafi Amerika, inda zai karanci fasahar zane-zane wato architecture, Amna kuma pharmacy. Ba a samu wata tangarɗa daga Bashir ba, dan a gurin Anti Suhaima za su zauna. Shi yasa ni kaina lokacin da Yusuf ɗin ya kama magana fitar su waje ban damu ba. Babu daɗewa Bashir ya sami izinin tafiya ƙaro karatu daga gurin aikinsu zuwa ƙasar France. Wannan dalili ya dawo da riƙon Farida da Jafar hannuna, wanda da Gwaggo ta kafe akan ita ma sai dai a barta a gidan ubanta. Suka tafi tare da Abdallah da 'yan biyu saboda a lokacin Jafar yana aji 5 ne a sakandare. Ya ce ba zai bi su ba, zai zauna ya ƙarasa karatunsa a nan. Duk da rabin zaman nasu gidan Alhaji ƙarami ne. Duk tsarin Gwaggo ne, wai ba za su je agolanci ba. Da kyau. Lallai, Ma'u ana cikin wata sabuwar duniya. To dama haka Allah yake lamarinsa. Idan har kai haƙuri da ƙaddararka, in ya tashi sai ya maka sakayya da kyakkyawan sakamako. A ɓangaren Bashir sai mu ce to kai ai gaba ta kai ka wai gobara titi a Jos. Tun da gashi Yusuf ya sama ‘ya'yanka scholarship a ƙasar waje suna karatu. To, labari dai ya taho gangara, sai in ce da ku mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za a ƙarƙare. Mun gode muku da jimirin saurare.